Gata nan gata nan ku, tatsuniyar gari mai sihiri da kuma wani jarumin yaro mai suna Shahid. Shekarar Shahid 18. To amma kuma tuni shi ne yake kawo taimako a cikin gidansu tunda iyayensa duk sun riga sun manyanta, ba su same shi ba sai da suka riga suka girma. Kuma Allah ya masa jiki mai ƙarfi, saboda haka kullum shi yake fita. Yau ma da sanyin safiya ya ɗaura jaka ya fita kasuwa. To amma sha'ani na kasuwanci, musamman kuma tunda bai daɗe da fara zuwa kasuwar ba, ba kullum ake samun riba ba. To amma dai yau yana tunanin rana ce ta samun riba, saboda haka cike da farin ciki ya ƙarasa ya zauna a ƙofar shagonsa. Sai ga wasu 'yan mata nan sun zo wucewa, saboda haka suka tsaya. Ɗan samari, nawa kake siyar da waccan sarƙa? Jin wannan murya da kuma ganin waɗannan 'yan mata guda biyu, sai kawai Shahid ya haɗe gira. Ya buɗe baki zai magana, to amma ya kasa yin magana. Ku ba ku ne kuka zo jiya ba, kuka sai sarƙan nan, sannan kuma kuka tafi, kuɗinku bai cika ba kuka ce za ku zo ku ciko min? Wani irin nawa ake siyar da waccan sarƙa? Yana magana yana haɗe gira cikin rashin fahimta. Sai dai kuma kyawawan 'yan matan guda biyu dukkaninsu girgiza kai suka yi. A'a, ba mu ba ne. Mu ba mu ma taɓa yiwa nan a kasuwan nan ba sai yau. Duk da yake Shahid yana da ƙarancin shekaru, to amma kuma yana da hazaƙa ta fahimta, yana ganewa idan mutum ƙarya yake masa. Bai ga alamun ƙarya ba a fuskarsu. Saboda haka dai nan da nan ya tashi, ya ɗaga wa maƙocinsa hannu ya tambaye shi, jiya kai ba kana gefe ba, kana nan ma haka kake ce min ma ka san inda suke, ka gane fuskarsu, kana tsokanar su, ka ne musu wasa. Abokin kasuwancin nasa ya girgiza kai. Ko kaɗan haka bai faru ba abokina, jiya ka yi bacci kuwa ko dai mafarki kake yi? Shahid girgiza kai. Tabbas ko kokwanto baya yi, jiya waɗannan 'yan matan ga hancinsu nan, ya za a iya manta su? Ga su nan kyawawa guda biyu sun zo sun sai sarƙan nan, ya ba su akwai ragowar kuɗi suka ce za su kawo masa. To amma dai baya so ya matsa, sai ya share magana. Shikenan suka yi ciniki irin na jiya. Abin mamaki yau ɗin ma dai kuɗinsu bai kai ba. Bayan sun tafi can an jima, wani kwastoma ya ƙara zuwa, shi ma dai sak irin na jiya. Babu wanda yake tunawa a dukkanin cikin kasuwar sai shi shi kaɗai. Bayan da kwastoma guda biyar suka zo a jere, duk irin abu ɗaya ne yake faruwa, sai Shahid ya gane cewa tabbas ba mafarki yake ba. Abubuwa jiya sun faru amma duk mutanen kasuwar kowa ya manta sai shi kaɗai. Ai kuwa nan da nan ya rufe shago da sauri ya tafi gida yana haki, yana zuwa gida. Ya je tarar mahaifinsa ya fita amma mahaifiyarsa tana nan. Mama, mama, jiya ba na zo na gaya miki ba wasu 'yan mata guda biyu da suka zo suka sai sarƙan nan wacce na gaya miki na karɓa zan mayar da kuɗin? To wai kin ji wai yau wai sun zo wai kwata-kwata wai ba sa tuna abin da ya faru. Mahaifiyar tasu ta ɗan yi shiru, bayan ɗan lokaci ta girgiza kai. Wane 'yan mata kuma? Sarƙa an sayar da ita dama baka gaya min ba? Ko da jin haka sai Shahid ya tiris. Akwai matuƙar yiwuwar da abubuwan da suka faru a jiya kowa ya manta sai shi kaɗai ne yake tunowa. Amma dai ba so yanke hukunci da wuri, saboda haka ya jira ai gobe saurin zuwa ne da ita. Idan abu ne da yake faruwa guda ɗaya shi kenan ya tafi ba matsala. Ai kuwa ana wayar gari tashi ya kai tsaye ya tafi ɗakin da mahaifiyarsa take. Shi ne ma ya tashe ta. Mama, jiya na zo ina gaya miki cewa waɗancan 'yan mata wasu kyawawa guda biyu da nake baki labari sun zo sun sai sarƙa. Amma kika tambaye ni me yasa na dawo daga kasuwa da wuri? Sannan na dawo baba baya nan. Mahaifiyar tasa wataƙila bata gama watsakewa ba, to amma girgiza kai ta. Jiya kuma ni mun yi wata magana da kai jiya. Sarƙar ba ka ce min ba a siyar ba dai kana fatan yau za a siyar da ita? Jin haka sai Shahid ya gane fa mahaifiyarsa ba ma ta tuno tattaunawar da suka yi. Nan da nan ya fara haɗa gumi. Bai ce komai ba, kada ya ɗaga mata hankali kawai fitowa yayi. Saboda haka ya tafi kasuwa da sauri. Yana zuwa kasuwan nan ya buɗe shagonsa. Bai ce wa maƙocin nasa komai ba, kawai zama yana jira. Yana ta zaune, yana ta zaune, yana kallon agogo. Can ƙarfe 9:40 daidai sai ya ɗaga kai.
Ya kalli hanya ɓangaren hannun dama, ai kuwa nan ya hango wasu 'yan mata guda biyu kyawawa suna towa. Ya yi shiru a cikin ransa. Abin da kawai ya rage ya jira ya ji me za su faɗa. Suna zuwa kuwa. "'Yan samari, nawa waccan sarƙa?" Komai da komai irin na jiya ne sak ya sake faruwa. A wannan rana Shahid ya tabbatar da cewa fa 'yan matan ba sa tunawa, 'yan gidansu ba sa tunawa, maƙocin kowa ma baya tuna abin da ya faru jiya sai shi kaɗai. Da fara hankalinsa ya yi mummunan tashi don rufe ma kasuwar yi, ya gaya wa maƙocin nasa kawai baya jin daɗi ya tafi. To amma bayan ya je ya zauna ya ta kai komo sai ya tuno to shi ko wani laifi ko wani ya ɓata ko wani bokan ne ya zo wucewa ya sa masa siddabaru. To amma kuma duk iyakacin yanayin yadda ya yi tunani ya kasa hango wani abu. Kawai kwatsam lokaci ya daina tafiya sai baya yake dawowa. Kai sai fa da aka cikakken sati 2 saurayin nan yana ta jira ya ga kawai lokaci ya buɗe kowa ya fara tuna abin da ya faru, to amma ina, babu alamu. Kullum rana ɗayan nan ce take maimaita. Ya tabbata fa rayuwa ba ta yi haka ba, dole ne fa ya nemi wani abu fa ya san fa me zai yi. Bayan ɗan tunani sai yanke shawara, tun dai da dai ba wani boka ya haɗu da shi ba, to wataƙila wannan dama ce ya samu wadda zai yi amfani da ita shi ma ya zama wani shahararre. Ya ma fi samun damar taimakawa iyayensa. Ai kuwa nan da nan ya shiru yana tunani, da can lokacin da ya taso yana yaro ai shi ma so yake yi ya zama ƙwararren likita. Ai kuwa nan da nan ya fara lissafe-lissafe. Washe gari kawai ya ɗauke jakarsa ya ɗaura ta ya ƙi fita shago, ya je wajen wani shahararren mai warkar da mutane da ba su magani a wannan ƙauye nasu. Yana zuwa ya je ya tattare duk 'yan kuɗaɗensa ya kai masa. Shi yanzu abin da yake so ya koya masa yanayin yadda ake ɗaure ciwo da warkar da marasa lafiya. Mutumin ya yaba da hazaƙarsa da ƙwazonsa, saboda haka ya ce to zai fara koya masa. Ya ɗan koya masa 'yan abubuwa. Washe gari da ya dawo mutumin baya tuna abin da ya faru jiya, ya sake koya. Cikin shekara ɗaya Shahid ya iya komai da wannan mai magani yake koyarwa. Ya wuce wajen wani babban ɗan kasuwa, nan ma ya je ta koya, ya nemi masa aiki yana koya. Cikin wata shekara ɗayan ya gama iya komai. Ya wuce wajen da ake haɗa yadda ake buga turare, nan ma ya koyi komai. Cikin shekaru 10 sai da Shahid ya iya duk wani abu, harkar kasuwancin ma ya fi kowa ƙwarewa. Har yanzu dai rana ɗaya ce take ta maimaitawa. Duk lissafin da yake na shekaru wannan rana ɗaya ce. Duk sanda ta maimaita sau 365 sai ya ce shekara ɗaya. Ran nan dai da safe ya tashi babu wajen zuwa. Duk abin da yake so ya koya ya zama ƙwararre ya riga ya gama koya. Kawai jira yake ranar nan ta ci gaba da tafiya ya fito da ƙwarewarsa ya zama shahararre shi ma a gabaki ɗaya wannan garin. To amma sai dai kuma kash, washe gari rana ta sake maimaitawa. Kawai tirsiye ya zube a kan gado, gumi yana keto masa. Shin haka yake nufin kenan? Gabaki ɗaya an ƙulle su a cikin kurkukun lokaci, shi ba zai taɓa gaba ba, duk ma abin da ya koya ba shi da amfani. Abinka da bai ma san yadda aka yi ya shigo ciki ba, saboda haka yanzu bai ma san yadda za a yi ya fita ba. Ba haɗa gumi kaɗai yake ba, zuciyarsa bugawa take. Kai daga ƙarshe dai sai da yanke shawara ya je ya fara gaggaya mutane fa halin fa da ake ciki. Wataƙila wani ya samo masa mafita. Ya fara gaya iyayensa. Da farko ma dai ba su yarda da shi ba, gani ma suke ma kawai ya zauce. To amma dai ganin ya dage suka aminta. Suka taru suka fara tunanin ya za a samo mafita. Sai dai kuma ana yin washe gari da safe sun manta komai, ba sa tuna da abin da ya faru. Ya lalubo wani babban abokinsa ya gaya masa, nan ma dai a banza. Ya tafi har garin sarkin garin ya je ya gaya masa abin da yake faruwa. Da fara ma cewa suka za su ɗaure shi saboda ya haukace zai yi wa sarki ƙarya. Daga ƙarshe dai sarkin da ya ce a rabu da shi amma kai ya sake zuwa ya gaya musu maganan banza a cikin fada. Washe gari sarki ya manta da abin da ya faru. Ya je wajen babban malamin garin ya gaya masa. Malamin garin shi ma dai kamar ba zai yadda ba, amma dai ya ci yanke shawara ya yadda, suka zauna suka fara tunanin ya za a yi. To amma dai daga ƙarshe dai washe gari shi ma malamin baya tuna komai. Ya yi duk abin da zai yi.
Kai daga ƙarshe da yanke shawara jakarsa zai saɓa ya bar garin. Ba dai sirataccen gari ba ne shi, lokaci ba zai ci gaba ba. To bari kawai ya bar garin. Da asusuba ya fito ya tattara yan kuɗaɗensa, ya hau keken doki ya fice. Kafin wata washe garin ya je garin Kainuwa wanda yake can kusa da su. Saboda haka ya ajiyar zuciya yana tunanin yanzu dai ai lokaci ya ci gaba tun da ya riga ya bar garin. Sai kuma kwatsam washe gari da safe saurayin ya farka ya gan shi a kan gadonsa ya dawo cikin wannan gari nasu a cikin gidansu. Duk tafiyar da ya jiya babu ita. To daga ƙarshe dai ya tabbatar da cewa wannan al'amari kawai sai dai ya zuba ido. Haka ko ya zuba ido ya ma daina lissafi ya shiga harkokinsa. Wata ran ma kawai sai ya ƙi fita ya zamansa a gida. Shekara da shekaru wata rana kwatsam ya farka ya ga kawai lokaci ya dawo daidai. Shi kansa bai san me yasa ba, kamar yadda bai san me yasa ba garin ya ƙulle. Ai kuwa a ranar sanarwa ta ƙaraso garin cewa fa babbar rashin lafiya ta kama babban sarkin garin Kainuwa. Ana neman dukkanin wani wanda ya san ya san wani abu akan magani ya je ya gwada. Duk wanda ya samu nasara za a ba shi arziki da garuruwa ma idan yana so. Jin haka saurayin nan ya saɓa jakarsa ya tafi. Da ya je sai da ya wuni a kan layi masu magani suna shiga, kowa ya shiga yayi ya kasa. Bayan ya shiga kawai tambaya ɗaya biyu yayi, ya tuno da daɗewar da yana koya harkar magani a cikin waccan kurkukun lokacin. Nan da nan ya gane me yake damun sarki. Ya haɗa magani ya ba wa sarkin. Sarkin yana sha ya buɗe ido. Da 'ya'yan sarkin da waziri da sauran fadawa da kowa na garin Kainuwa, musamman matar sarkin, juyawa kawai suke suna kallon wannan saurayi wanda shekarunsa ba za su haura 18 ba cikin mamaki. A take matar sarkin ta bashi babbar 'yarta wacce tafi kowacce kyau a cikin garin Kainuwa. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan garuruwa da suke ƙarƙashin garin Kainuwa. Sarkin dama ya riga ya alƙawari ya ɗauki guda ɗaya ya bashi. Kafin ka ce mai wannan labari ya canza zuwa Sarki Shahid. Ya ɗebo iyayensa su ma suka dawo gidan nan na sarauta. Lokacin ya tabbatar da cewa duk wahalar da ya sha ba a banza ba. Kuma duk mutumin da zai jajirce ya dage ya ci gaba da gwadawa, to kwa nema yana tare da samu. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera.